Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraron, makon da ya gabata mun tsaya ne inda fitowa ta yi sanye da guntun towel. Tana tsaye gaban madubi, fitowarta kenan ta ji ƙarar wayarta, alamar shigowar saƙo wayar. Sai ta ɗauka ta duba. Ai ko sai ganin text ɗin Maryam ta yi, replying take mata, sai zabga uban murmushi take. Ɗagowar da za ta yi suka yi ido huɗu da Ahmad ta jikin madubi yana tsaye a bayanta. Kawai sai ta fara fasa ƙara, don duk a tunaninta ya ga reply ɗin da take ma Maryam. Shine nan zai dinga mata kallon 'yar iska. Cikin sauri ya tallabo ta, yana tunanin anya yarinyar nan ita ɗaya ce? Cikin taɓara ta kashe wayan, ta ɗaura kan madubi. Shi kuwa rungume ta yi tsam a jikinsa, bai ma san me take ɓoyewa ba. Kallon ta yayi ya ce, "Mata, me yasa kin cika tsoro ne?" Ɗan turo baki ta yi, ba tare da ta ce masa komai ba. "Maza je ki shirya mu yi karatu, kin ga jiya ba mu yi ba." Amsa masa ta yi da tom, tana Allah Allah ya fita. Ai kuwa sai ya juya ya tafi, dan ya san idan ya ce zai zauna ya shirya ta, za a iya samun matsala. Washe gari, Iman ce ke gyaran gida, ta gama komai. Mopping kawai take yi, sanye take da wani bum short blue da wata yellow top. Tana aiki tana karatun da ƙira'a ta mai daɗin sauraro. Bata yi tunanin Ahmad zai fito yanzu ba, saboda ta ga yayi sassafe. Kawai sai ganin shi ta yi, take ta tsorata. Cikin hanzari za ta gudu ɗaki ta sanyo hijab, sai yayi saurin tare ta. Ya ce ta zo, zuwa ta yi ta rakuɓe kamar wata munafuka. Sai ya yi murmushi ya ce ta je ta sanyo hijab ɗin ta zo. Ai ko cikin sauri kamar za ta tashi sama ta je ta sako hijab ɗin. Tis ta yi ganin Ahmad ya ɗauki mopper ɗin ya ci gaba da yi. Banza ya yi da ita, sai da ya gama, ita kuma har lokacin tana tsaye inda ta tsaya. Sai da ya maida komai inda ya kamata ne, ya zo ya ce mata ta zo ta zauna. Takowa take kamar wadda ƙwai ya fashe mata a ciki. Zama ta yi a kujerar kusa da shi. Kallonta ya yi a natse ya ce mata magana za su yi. Nan take gabanta ya faɗi. Sai ta yi tunanin akan message ɗin jiya ne. Hannunta ya ɗago ya jayo ta chair ɗin da yake zaune ya ɗaura ta akan cinyarsa. "Khadija, me yasa kika kasa sakin jikinki da ni har yanzu? Ni fa so nake mu shimfiɗa kyakkyawar rayuwar aure. Khadija, aure haƙuri ne kawai a cikinsa. Ba komai ne ake masa nema a samu ba. Duk abin da aka ce masa ibada ne, to tabbas yana da wahala. Ban miki alƙawarin farin ciki 100% ba a aurenmu. Dan zo mu zauna zo mu saɓa ne. Zan iya miki laifi. Sai ki fahimtar da ni cewar na miki laifi. Sai na baki haƙuri. Ke ma haka. Ke baki son su malam su yi alfahari da aurenmu ne?" Kai ta girgiza masa, sannan ya ci gaba da cewa, "To kin gani?" Jikinta duk yayi sanyi. Sai ta ce masa, "Yi haƙuri ya Ahmad, insha Allah ba zan ƙara ba." Kallonta yayi sai da ta basa dariya. Sai ya ce, "Ba zan haƙura ba." Ai sai ta zazzaro ido, me yayi zafi da ba zai haƙura ba? Sai ya ce, "Eh, ba zan haƙura ba. Sai kin bani cin hanci guda biyu." Ta ce, "Cin hanci?" Ya ce, "Eh, sai kin daina ce min ya Ahmad, ko ni ba mijinki ba ne. Sai na biyun kuma sai kin min deep kiss." Zaro ido ta kuma yi, sai ta ce, Eh, na ji zan iya na farkon, amma na biyun kam mm. Dariya ya so ya yi, amma sai ya matse ya ce ba zai yarda ba. Kallonsa ta yi ta rasa me za ta ce masa. Tana ta wasa da yatsun hannunta. Babu zato ba tsammani sai ta ji bakinsa cikin nata, sai ta ƙwalalo idanu. Tashin hankali, bata mance waccan ranar ba. Tsoro ne ya kuma kama Iman, jin Ahmad yana neman kauce hanya. Hannunsa ta riƙe da yake yawo a jikinta. Tsayawa ya yi cak, ya daina kissing nata don ta yi mugun tsorata. Jin ya tsaya ya sa ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa ta koma ɗaya kujerar ta zauna. Ahmad bai ce mata komai ba, hasali ma dariya ta bashi. Zama ta yi, sannan ta yi ƙasa da kai, tana wasa da yatsun hannunta. So take ta yi wanka. Allah Allah yake ta ce ta tafi. Zaman hijab ɗinta ta gyara ya ɗan taɓa baki, sannan ya gyara zama daga inda yake zaune. Ki shirya anjima wajen 11 za mu gaida malam. Na yi missing nasa sosai sosai. Daɗi, farin ciki, murna sun dabaibaye Iman, ta rasa wanne za ta fara. Bata san sanda ta yi wani tsalle don murna ba. Kafin ta ce komai, Ahmad ya riga ta cewa, gama tsallenki yarinya, zan kai ƙaranki wajen Umma ne. Fuska ta taɓe kamar ƙaramar yarinya, kamar za ta yi kuka ta ce, me na maka? Ka rufa min asiri. Umma sai a hankali tana iya cewa za ta duke ni, amma laifin me ma na yi ne? Dariya ya yi sannan ya ce, laifi babba ma kika yi. Zaro ido ta yi sannan ta ce, ni? Girgiza kai ya yi sannan ya ce, eh mana, laifin farko ba kya sakewa da ni. Na biyu, idan ina kissing ɗin. Ai kafin ya ƙarasa ta yi sauri ta rufe masa baki. Sai kuma kunya ya kama ta, ta ruga ɗaki da gudu sai ka ce budurwar ƙauye. Shi kuma Ahmad dariya ta bashi. An jima kaɗan, Ahmad ne sanye cikin kayansa na alfarma. Yadi ne ash, ya yi mugun kyau kamar a sace shi. Yana zaune yana jiran Iman. Dama ya san mata in dai za a je waje da su, sai sun sa mutane delay. Tashi yayi ya tafi ɗakinta. Zaune ya same ta cikin lace ɗinta. Purple ya sha ɗinki, gashi ya zauna mata sosai, kamar a jikinta aka ɗinka kayan. Ɗan kunne da sarƙa take ƙoƙarin sawa, shine ya taimaka mata ta saka. Gaskiya Iman ta yi kyau sosai sosai. Ahmad kasa haƙuri ya yi, sai da ya ɗaga ta ya juya ta, ya ce, wow, Mrs. Ahmad, gaskiya kin yi kyau sosai sosai. Zan ba da tukwici fa, amma da gyara. Kallonsa ta yi, amma ba ta yi magana ba. Sai ya ce, ba na ɗaya daga cikin mazaje masu son matansu su fita da jan baki. Don haka idan za mu fita, ki daina sawa. Kai ta ɗaga masa, alamun to. Hijab ɗinta ta ɗauka, ta saka, sannan ta ɗauki tissue za ta goge jan bakin. Kallonta Ahmad ya yi, sai admiring ɗinta yake. Haba wifey, ya za ki goge? Ban gama ganin kwalliyan ba. Zo mana, ya faɗa yana kashe mata ido. Zuwa ta yi gabansa, shi kuma ya rungume abinsa. Sannan cikin taɓara ya saka lips ɗinsa ya shanye lipstick ɗin nata. Hannunta ya ja, suka fito, switch ɗin falo ɗin kicin ya kashe. Sannan suka rufe gaban gidan. Ya buɗe mata gaban mota ta shiga ya rufe. Sannan ya zagaye wajen driver. Ya kunna mota. Suka yi sallama da mai gadi suka kama hanya. A hanya babu wanda ya ce ma ɗan uwansa uffam. Sai sauraron wa'azin Malam Sheikh Kabiru Gombe suke yi. A ƙofar gidan Malam Kyauta suka yi parking. Iman ji take kamar ta tashi sama. Ta ƙosa ya gama parking su shiga. Parking Ahmad ya yi, sannan ya fito ya buɗe ma Iman ƙofa ta fito. Jerawa ciki suka yi, gwanin ban sha'awa, gaskiya sun haɗu. Da sallama suka shiga gidan. Malam suka gani a tsakar gidan. Ai kuwa washe baki yayi yana ta murna.
Shi kanshi sun masa kyau. Sannu da zuwa ya musu. Suka gaisa cikin annashuwa. Umma ce ta ji muryar mutane tsakar gida. Ita ma ta fito ana ta murna da zolayar juna. Haka suka yini wajen Malam. Don Momi mahaifiyar Ahmad ba ta nan, sun je Dubai ita da Auta. Dadi bai dawo aiki ba. Mubarak ma nan ya zo suka haɗe. Can wajen yamma Ahmad da Mubarak suka fita. Umma ta saka Iman a ɗaki, tana mata nasiha da dabaru na yadda za ta kula da mijinta. Suna cikin haka sai ga Malam shi ma suka haɗu suka mata faɗa da shawara irin na manya. Haka Iman ta yi ta zama, sai ta ji kamar Ahmad ya ce ta dawo nan da zama. Suna haka har Dadi ya dawo aiki ya shigo wajen Malam. A nan suka haɗu da Iman, yana ta farin cikin ganinta. Sai bayan magariba su Ahmad suka dawo ɗauke da ledoji. Suka ba ma Malam nashi da Dadi. Mubarak shi ma ya ɗauki nasa. Suka yi musu sallama suka tafi. Iman duk ta haɗa rai kamar za ta yi kuka. Ba ta son tafiya. Shi kanshi Ahmad ji yake kamar kar su tafi. Haka dai suka yi sallama suka fito. A mota Iman har da 'yar ƙwallarta. Ahmad yana kallon ta yayi banza da ita. A haka har suka iso gida. Iman ta buɗe ƙofar, shi kuma ya kwaso ledojin da ya ajiye suka shigo. A falo suka yada zango. Yana ajiye ledojin ya juya zuwa masallaci. Iman kuma ta tafi ɗakinta ita ma ta yi sallar. Bai shigo ba har Iman ta dawo falon. Ta zauna a kan doguwar kujera, tana danne-danne a waya, don babu wuta an ɗauke. Kusan mintuna 10 da zamanta aka kunna inji, haske ya gauraye ko'ina. Sai ga Ahmad shi ma ya shigo. Sannu da zuwa ta masa, ya amsa babu yabo babu fallasa. Ɗakinsa ya shiga, kusan mintuna 15 ya fito, ɗauke da laptop a hannu. Ya cire kayansa ya canza zuwa three-quarter da vest. Ya ajiye kayan hannunsa sannan ya zauna. Iman ta miƙe ta ɗauko masa ruwa, zubawa ta yi ta basa ya sha. Ya miƙa mata kofin yana faɗin nagode. Jinjina kai kawai ta yi bata ce komai ba. Kallon ledojin da suka shigo da shi ta yi ta ɗauka ta yi kicin da shi. Tana buɗe ledojin, kayan fruit ne sai gasassun kaji guda biyu da robar ice cream guda ɗaya. Sai kuma fura guda uku. Ɗaukan komai ta yi, sauran ta ajiye a fridge. Ta ɗauko tray ta haɗa su waje ɗaya, da ruwa ta yi hanyar falo da shi. A saman center table ta ajiye, kallonsa ta yi ta ce masa bismillah. Kallonta ya yi ta wutsiyar idanu ya ce, ɗaukowa za ki yi ki bani na ci. Kin wani ajiye a center table. Shiru ta yi tana tunanin me za ta ɗauko. Ta yi ta ɗaura a kan cinyarta, tsabar mugunta ta ɗauko babba wanda ya fi ƙarfin bakin shi za ta ba shi. Shi kuma yana kallon ta ya yi murmushin yaƙi. Sannan ya ce, yadda kika bani haka zan baki a gado. Kutumele can ta faɗa, ta ce kawai a bar cin kazar. Ta faɗa cikin tsoro da ƙwalla duk ya cika idonta. Haba dai girl, me zai hana ni cin kaza? Ke ma sai kin ci, kuma sai kin biya shi. Ya faɗa with full confidence yana mata wani kallon ƙasa mai girgiza zuciyar masoyi. Ajiyar zuciyarta ta sauke, yau komai zai faru ba za ta ci kazar nan ba. Haka kawai ya dawo ya ce ta biya shi kuma. Har yanzu ba ta manta da wahalar da ta sha ba a daren ranar. Kallonta ya kuma yi ya ce, ina jira. Ni fa na ƙoshi. Ta yi maganar a shagwaɓe, ya taɓa baki abinsa. Kuma ba zai hana ni abin da na yi niyya ba. Gwamma ma ki ci, ki san ci kika yi kika biya. Jin ta yi shiru ya juyo ya kalle ta. Dariya ta bashi yanda ta yi wani kwale-kwale da idanu. A ransa ya ce, na san maganin ki yarinya. A fili kuma ya ce, in fa ta wuce ya zama sau biyu kenan, kuma babu ƙorafi. Ai ba ma ta bari ya kai ƙarshen maganar ba. Ta ɗibo ta kawo bakinsa. Ɗurin ƙarfi zaki mun Wallahi kai fa ya Ahmad ɗin nan. Ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ni fa ya Ahmad ɗin me? Duk da yanda kika yi da ni haka zan yi da ke a gado. Gara ma ki bi ni a sannu ehe. Idon Iman ya cika da ƙwalla don jin wannan ƙarfa-ƙarfa. Ita dai addu'arta Allah ya sa wasa yake yi, ba irin abin shekaran jiya yake nufin mata ba. Haka ta ringa basa yana ci har sai da ya tabbatar ya ƙoshi sannan ya ce, "Alhamdulillah, daina min ɗura haka nan, kar na kasa sunna anjima." Ita ba ma ta fahimci inda zancensa ya dosa ba. Ta miƙe za ta maida kayan kicin ya ce, "Dawo, ai ba a gama ba." Dawowa ta yi ta zauna, duk tsoronsa ya gama kama ta. Mamakin ma waɗannan abubuwa da yake yi take yi. Kusan mintuna 2 sannan ya gyara zama ya juyo sosai yana fuskantar ta. Tiren ya karɓa ya maida kan cinyarsa. Fuskarsa ƙunshe da murmushi cike da soyayya ya ɗebo naman ya kai bakinta. "Masha Allah, alhamdulillah na ƙoshi. Ai tunda ka ci alhamdulillah." Ta canja maganar tata saboda uwar hararar da ya ɓalla mata. "Kin ga, gwamma ma kin ci, dan babu ɗaga ƙafa babu alfarma. Ni ba na canza ma ba za ki biya ni ba ai. Da zuciya ɗaya na baki." Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa don ta tabbatar da maganar gaskiyarsa yake faɗi. Ya jinjina mata kai yana lumshe idanu. Duk da ba yadda ta iya da shi, bakinta ta buɗe ya fara bata. Haka ya ta bata nama sai da ya ga ta ci da yawa sannan ya ƙyale ta. Ruwan da ta kawo ya wanke hannunsa a ciki, ya ɗauki cup ya zuba fura, ita kuma ya miƙa mata ice cream don ba ta shan fura. Ai ko tunda ta ga ice cream ta manta da wani biyan kaza. Zama ta yi ta naɗi abinta hankali kwance. Sai da suka gama ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta wanke sannan ta dawo falo ta zauna kallonta. Kallonta yayi ya ce ta ɗauko Alƙur'ani su yi karatu, baya son tashi. Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko suka fara karatu daga Suratul Nisa'i zuwa Anfal. Sai wajen ƙarfe 10:30 suka gama. Sai ya miƙe ya ce bari ya je ya yi wanka, ita ma ta miƙe ta yi a ɗakinta. Tana shiga ta ɗauko key ta sa ɗakin, ta ajiye key ɗin a side drawer, ta shiga wanka cikin farin ciki. Tana cewa sai ta ga ta inda za ta biya kaza. Idan ta tuna sai ta yi dariya. Haka ta fito ta shirya cikin kayan bacci masu kyau. Ta ce tana cewa yau zan yi duk kalan shigan da nake so, zan sha iska tunda ba zai iya shigowa ba. Duk ta gama ayyana su a zuciyarta. Ta gama shirinta ta kwanta ta kashe fitila. Da side lamp ta yi addu'a ta kwanta cikin kwanciyar hankali. Shi kuwa Ahmad sanda ya koma komai na al'adar rayuwarsa. Shi ma ya saka kayan bacci. Har ya fito falo ya kashe switches ɗin sai ya tuna halin Iman, za ta iya rufe ƙofa. Don haka ya koma ɗakinsa ya ɗauko spare key ɗin ɗakin ya kwaɗa cikin. Sa'a kuwa ɗakin ya buɗe. Iman ya hango raɓashi a kan gado, dariya ta bashi. Kwanciyar ya yi shi ma, ya kashe wayoyinsa ya ɗaura su saman side drawer. Cikin barci Iman ta ji ana shafa ta. A birkice ta farka, ta zabura za ta tashi, ya maida ta. Cikin kunnenta ya ce, "Ki nutsu mana, ni ne." Jikinta na rawa ta ce, "Amma ya aka yi ka shigo bayan na kulle ƙofar?" Murmushi ya yi, ya kuma rungume ta da kyau. Cikin kunnenta ya ce, "Haba 'yan mata, za ki ci kaza ne a banza baki biya ba? Ai wallahi ban ci ba, kai ne ka sa ni na ci dole, kuma Allah shi ne shaidata." Cikin kuka ta yi wannan maganar, yadda take magana tana kuka sai ta bashi dariya. Cikin salonsa na jarumta, yana mata abin da ke ƙara firgita ta. Ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Na ji, ka bari da safe zan biya ka kazarka da na ci." Tab, kin ma raina ni kenan, bana son wata kaza, sunna zan yi yarinya. Yunƙurin tashi ta yi, ya maida ta da sauri, ya kuma matse ta. Sannan ya ce shi ba mugunta zai mata ba, cikin ɗinsa kawai za ta biya shi.
Masu sauraro,
Duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.